Barkanmu da shigowa wannan gida mai albarka inda muke kawo muku yadda take kasancewa da Nijar ɗin a wannan lokaci. Barkanku da shan ruwa na wato 5 ga watan azumi. A tattalin arzikin Nijar, wato IMF ta sanar da yiwuwar sabon tallafin sama da dala wato miliyan 80 ga Nijar. Asusun bayar da lamuni na duniya, wato Fund Monetary wato International, IMF, da Nijar sun cimma yarjejeniyar fasaha domin tallafawa wato daidaitaccen tattalin arziki da kuma gyare-gyaren da hukumomin Nijar ke aiwatar ma. Kamar yadda wannan hukuma ta bayyana, wannan yarjejeniya tana jiran amincewar wato kwamitin gudanar da IMF. Idan aka amince da ita a watan Maris na 2006 ɗin nan, za ta fitar da kusan dala miliyan 61 domin taimakawa Nijar wajen biyan buƙatun kuɗaɗen waje, wato external finance needs kenan. Sannan daga baya za a ƙara wani tanadi na kusan dala miliyan 30. Jimillar wannan tallafi na iya haura dala miliyan 90 domin ƙarfafawa tattalin arzikin Nijar. Lallai Nijar za ta ciyo bashin wannan kuɗi domin ganin ta bunƙasa ƙasa, amma a gefe ɗaya wasu suna ganin cewa Nijar za ta shiga wani halin da za ta sake jefa kanta dai a cikin masifa, a cikin bala'i. Domin IMF in dai ka karɓi kuɗinsa, to akwai dole abubuwan da zai ce maka dole ga abubuwan da za ka yi, ga abubuwan da ba za ka yi ba. Duk dai a wannan lokaci shine ake ganin irin abubuwan da suke faruwa a IMF ɗin. A ɓangare ɗaya kuma wasu suna ganin ai ba laifi ba ne don wai an ce za a ciyo wannan bashi, ai duniya ma na ci. Amma zance ta gaskiya shine in dai IMF suka baka rancen kuɗi, to akwai abubuwan da suke buƙata dole za ka yi. Idan kuwa ba ka yi ba, ba za su baka wannan kuɗi ba. Shine IMF, wato Bankin Duniya, wanda ake zuwa ake karɓa domin a aiwatar da wasu abubuwa. Amma wasu suna ganin ai Nijar ɗin dole ta karɓa saboda ai yanzu take farfaɗowa da wasu suke inda wasu suke gani ba sai an je an karɓo wannan kuɗin ba, Nijar ta dogara da kanta da yin wasu abubuwa. To amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan abin da za a yi yanzu?